Wanda yake ji dama ai ba yake gani ba, duk ɗan da ya ce wato uwarsa ba ta rantsa ba, shi ma ko ba zai bacci ba. Wai shin menene abin da ke damun Musa Mai Sana'a ne? Me yake faruwa da shi yake aikata irin wannan abu tamkar mutumin da ya rasa hankalinsa a cikin kwakwalwarsa? Wanda mai bayyana cewa tuni da Musa Mai Sana'a a yau ɗin nan ya je jihar Katsina, sannan ya hau kan randa bawul na jihar Katsina ya nemi musu tallan Bola Ahmed Tinubu, ko dai mace jam'iyyar APC daga sama har zuwa ƙasa. Amma daga nan ne fa matasa da kewaye a wannan waje suka bayyana cewa ƙarya ne, ƙarya ne, sa'annan ba sa yi, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Daga nan ne fa jami'an tsaro suka zo domin ceton Musa Mai Sana'a daga hannun wannan matasa, saboda idan aka bar su da shi daga ƙarshe za su iya mai lahani kuma dai su yi mai ɓanna, abin da ake gudu kenan. Wato Musa Mai Sana'a za mu iya bayyana cewa yana ɗaya daga cikin wanda ke ja kan shi, dukkanin abin da ke faruwa yana faruwa da shi. Za ka cewa tamkar mutum ne mai hankali, sannan mutum ne mai ilimin addinin Musulunci, amma sai dai abin duniya ya rufe mai ido, sannan baya ganin al'umma, yana aiwatar da abubuwa tamkar wani ƙaramin yaro kuma dai wani mutum wanda ya fara rasa hankalinsa a cikin ƙwaƙwalwarsa. Wanda za mu iya bayyana cewa na ɗaya cikin abin da ya sa al'umma ba sa jin daɗin abubuwan da ke aikatawa ko da social media kuma dai a cikin siyasar da ko kuma dai a cikin siyasar da ya shiga ta Tribal R ta Dauda Kahutu Rarara, wanda za mu iya bayyana cewa na ɗaya daga cikin abin da yake ƙara tallata Bola Ahmed Tinubu bisa abin da ya samu ne kuma sannan ya sa a cikin aljihunsa. Sai dai za mu iya bayyana cewa wasu da dama ba su ji daɗin wannan lamari ba, domin sun so a ce Musa Mai Sana'a an mai dukan da gobe ba zai ƙara dawa ya aikata abin da ke aikatawa ba, domin za mu iya bayyana cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta yi abubuwa da yawa ga cikin al'umma wajen kawo musu rashin tsaro, talauci, fatara, yunwa, abubuwa da dama dai birjik, wanda za mu iya bayyana cewa dukkanin mai hankali kuma duk wanda ya san mutuncin kanshi, wanda ke kare mutuncinsa, ba zai ɗauko tallan Bola Ahmed Tinubu ba. Kuma dai jam'iyyar APC a cikin wannan yanayin da mutane suke cikin fusata da kuma yunwa da matsalar rashin tsaro kai da abubuwa dama wanda suke faruwa, ya zo ya ce zai tallata musu Bola Ahmed Tinubu a daidai lokacin da suke a fusace, za su iya ɗaukar komai su doka ma kuma su ɗaukar hukunci kowane kala ne a kanka bisa abin da ka zo ka gaya musu wanda ransu bai musu daɗi akan wannan abu ba. Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za mu iya bayyana cewa in Allah ya so za ta iya komawa, amma dai ba ma tsammanin cewa insha Allahu za ta koma a zaɓe na gaba wanda za a gudana a shekara ta 2027. Wannan ƙudiri ne na 'yan ƙasa, banda ba arewa ba sannan ba kudu ba, kowa daga Najeriya ba sa goyon bayan Bola Ahmed Tinubu bisa tsarin mulkin nashi. Baya jin koken al'umma, baya duba al'umma, bai damu da matsalar al'umma ba, amma kuma akan wasu daga cikin 'yan Kannywood sun ba da dukkanin amanarsu, imaninsu, samun kuɗinsu da komai nasu, sun manta da al'ummarsu, sun manta da darajarsu da mutuncinsu, sun zubar bisa tallan Bola Ahmed Tinubu. Ta gashi Musa Mai Sana'a na ɗaya daga cikin mutumin da aka fi tsana da shi da Dauda Kahutu Rarara a cikin tafiya ta Travel R, bisa abubuwan da suke ayyanawa na gaskiya da kuma ƙarya, duk domin aka cewa an ƙara mai da Bola Ahmed Tinubu, domin suka cewa sun ci cin karensu ba baka tsawon shekara 4 masu zuwa.